Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ingantacce, ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Wasu ababe guda uku idan kai da gaske ma shari'a da gaske ta ɗauka, in ma da wasa kai to a shari'ance da gaske ne. A karo na farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annika, wato auraswa. Kana da ya, ka zo gidanka da abokinka, sai ta dan kawo muku ruwa, sai abokin ya ce, "A wannan yarka ce, ai ta girma, ko kana so ne, ai na baka." Shikenan ta zama matarsa. Yanzu abin da ya rage kawai shine ya fito ya gaya wa mutane su shaida dan kar a gan shi da ita a zarge shi, matarsa ce. Sannan ba a isa aurar da ita ga wani ba sai in ya sake. Aure ya riga ya kullu. Yanzu sadaki ko su tattauna da ita ko su tattauna da mahaifanta, daga baya dai a yi magana, ko da bayan ta gama haihuwa ne. Jidduhunna jiddun, kawai in dai da gaske kai da gaske kai, in ma da wasa kai shari'a ta ɗauka da gaske ne. Na farko aure, ba da aure. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saki, ko da wasa ne ka ce wa matarka na sake ki, yaya me ya zafi aka ce a ba wasa nake, a ba yaushe zan rabu da ke, wallahi ta saku, ta saku. Da haka ba a wasa da saki. Sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanci. Kana da bawa, yayi maka wani abu na burgewa, sai ka ce ka yanta shi, sai daga baya kuma bayan ya tafi yana murna, sai ka zo ka ce kai fa ba sa nake ba, kana na bawanka, ina ya yantu ya tafi. Da haka ba wasa a cikin shi. Aka ramaka Allah, saki uku ya tabbata, da haka ba za ta koma ba. Fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ya sa mu dace.